Duk da dai ba ma goyon bayan juyin mulki ta kowanne yanayi ne, abinda muke so a kafa gwamnati da yawun al'umma, amma dai ba za mu goyi bayan amfani da ƙarfin soja akan Nijar ba, a yi amfani da hanyoyi na siyasa da diplomasiya wajen warware wannan matsalolin. Abin da muke gani shine, wato kusancinmu da ita Nijar, jihohi guda bakwai sun yi iyaka da Nijar, kuma jihohin nan duk akwai matsaloli tun daga Boko Haram da kuma waɗannan 'yan ta'adda da abubuwa da suke ta faruwa. Idan muka bari aka fara yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, to masifar da Najeriya ta shiga, ita kanta Nijar ɗin ma ba za ta shiga wannan masifar ba. Kuma Mali da Burkina Faso da Libya duk suna da matsaloli irin nasu. An bawa 'yan ta'adda dama kenan, wanda ba ruwansa yana ƙoƙarin yadda zai ci ga halin da talakan ƙasan nan yake ciki, a zo a sake faɗawa cikin irin wannan yanayi. To mu al'ummar mu wanda a arewan da jiha guda bakwai da ta iyaka da ita Nijar ɗin, gaskiya za mu shiga masifa. Shine muke ganin a samar da hanyoyi na tattaunawa wadda za a samu fahimtar juna ta hanyar diplomasiya da kuma hanyar siyasa. Ai kowace matsala ƙwaƙwalwa yin ta aka yi don ta maganinta. Su su faɗi nasu, wakilan da ita ECOWAS ta naɗa su ma su faɗi nasu. A samar da matsaya guda ɗaya, abin da muka yi kira kenan, dole ai a samu matsaya da za a tsaya. Idan an yi yaƙin an gama, ba dai dawowa za a sake zama a ce a zauna a warware duk matsalar ba. Duk wanda ya ce a je a yi yaƙi dan yana ganin ba shi zai mutu ba. Idan dai burgewa Najeriya take so ta yi, ta kwaci mutane mana su zauna cikin amana da aminci. Ba za a iya tura soja ba sai majalisar dattawa ta yadda.